Shugaba Trump ya gargaɗin yaƙin duniya na uku, dalili rikicin Ukraine. A wannan yaƙi kowa na batun zaman lafiya, amma yana da tasa manufar ta daban a siyasance, wanda hakan ke tattara hanya ga cimma zaman lafiya da kuma ƙara ƙamar rikicin. NATO, Turai, Rasha, Amurka da Ukraine kowa na son abu ra'ayinsa. NATO ta ce idan aka bari Ukraine ta faɗi, shakka babu abin harin Rasha na gaba shine Turai. Ya kamata su shirya wa yaƙi. Da haka yanzu gabaki ɗaya yatsa na nuna wani abu guda. Yaƙi, yaƙi, yaƙi. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Gwamnatin Bulgaria ta faɗi bayan wata gagarumin zanga-zanga da matasan Gen Z suka jagoranta. Kazalika za ku cewa Ghana da Isra'ila sun saka wando guda a rikicin diflomasiya. Gwamnatin Ghana ta kori Yahuda mazauna Ghana a matsayin ramuwar gayya. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Idan kuna bin labarin rikicin Ukraine, za ku lura da wani abu guda. Kowa na magana zaman lafiya, amma yaƙin na ci gaba da ƙara girmama. Amurka tana da shiri, Zelensky ya ce jama'a su yanke hukunci, Trump ya ce yaƙin duniya na uku na gabatowa, yayin da NATO ke gargaɗin Turai ta shirya wa yaƙi. Da haka menene ainihin abin da ke faruwa? Shin yaƙin zai tsaya ne ko kuma wani sabon yaƙin ne ke tafe mafi girma da haɗari? To bara mu kwance muku zare da abawa, muku dalla-dalla, sala-sala. Na farko, sabon shirin Amurka. Amurka ta bayar da wata shawara inda ta ce a ƙirƙiri yankin kasuwanci na musamman, wato Free Economic Zone a Donbass, wani yanki ne a gabashin Ukraine da shi ne abin da ya hana cimma zaman lafiya. Amma me wannan shawara ta Amurka ke nufi? A ƙirƙiri yankin tsaka-tsaki da ake kira da buffer zone a turanci. Donbass yanki ne da ke gabashin Ukraine. A yanzu haka kusan kaso 88 cikin 100 na yankin yana ƙarƙashin ikon Rasha ne. Amurka ta ce Ukraine ta janye gabaki daga Donbass a mayar da shi yankin kasuwanci, tunda sun ƙi yarda su bayar da shi ɗungurungun ga Rasha. Sai dai kuma tambayar da ta makalewa shawarar ita ce, waye zai kasance da iko, waye zai mallaki yankin, abin da har yanzu Amurka bata faɗa a fili ba. Tambaya ta biyu, me yasa Rasha ta amince? Wannan shiri yana farantawa Rasha rai fiye da ake tsammani, domin tun shekarar 2014 take ta neman mamaye yankin Donbass. A can ne ma ake kusan gabaki ɗaya yaƙin, yanzu haka tana riƙe da mafi yawancinsa. Ukraine kuma tana ƙoƙarin karɓo yankin nata, yayin da shirin Amurka yake nufin Ukraine ta miƙa wuya, ta miƙa yankin gabaki ɗaya ga Rasha a matsayin farashi na cimma zaman lafiya. Da Ukraine ta ne kuma sai aka fito da wannan shawara na mayar da shi buffer zone, wato yankin tsaka-tsaki. Rasha ta janye, Ukraine ta janye. Wannan shine abin da shugaba Trump yake so a wannan taƙi. Yayin da shugaba Zelensky ya mai da martani da cewa babu wani shugaba da zai so ya ba da ƙasarsa, saboda haka Zelensky ba zai iya amincewa da wannan shiri ba kai tsaye, amma kuma ba zai iya cewa a'a ba ga Trump. Sai ya fito da wata sabuwar dubara wadda ita ce kusan ta uku, zaɓen raba gardama, wato referendum. Zelensky ya ce jama'ar Ukraine su yanke hukunci kan wannan batu na ƙasa, domin duk wata yarjejeniya da ta taɓa 'yancin ƙasa yana nufin haɗari a siyasance. Shi wannan zaɓe na raba gardama da ya fito da shi zai taimaka masa, kuma ce zai kare Zelensky ta hanyoyi biyu. Zai ba shi kariya ta siyasa, zai kuma ba shi lokaci. Sai dai wannan ba abu ne da ita Washington take buƙata, abun ɓata lokaci ne a gurinta. Ita Amurka tana son a kammala komai kafin ƙarshen wannan shekara. Ta wani gefen kuma shugaba Trump yana son a gudanar da zaɓe a Ukraine, amma idan aka ce za a yi zaɓe dole ne a tsagaita da buɗe wuta, a dakatar da yaƙin a lokacin kamfen ko kuma jefa ƙuri'u. Ɗan kwamiti ko ya maraba da hakan, ya ce sun shirya wa yin zaɓen, amma sai an samu tsagaita wuta, kuma Amurka ya kamata ta tattauna da Rasha akan wannan. Ana tsakanin wannan kuma sai ga wani sabon gargaɗi daga shugaba Trump. A wata alama na matsi lamba, Trump yana gargaɗin yaƙin duniya na uku. Idan ba kuma ta mai jan gashi shine wanda ya alƙawarin kawo ƙarshen rikicin a cikin sa'o'i 24 bayan shigansa ofishi. Amma yanzu yana cewa duniya dab take da shiga wani babban yaƙin.
To see the killing stop.
Ina son a dakatar da kashe mutane. Mutane kimanin 25,000 ne suka mutu a watan da ya gabata, yawancinsu sojoji. Irin wannan abu yana iya kaiwa ga yaƙin duniya na uku.
25,000 soldiers died last month. I would love to see it stop. Things like this end up in third world wars.
Bayan waɗannan kalamai da ya furta, ya ce shi yanzu ma cikin fushi yake da kowa, Ukraine, Turai, tattaunawar diflomasiya, jinkirin warware matsala, kai komai na ɓata mai rai. Saboda duk wata hanya da ya kawo na cewa yau a zo a cimma zaman lafiya, sai Ukraine da Turai sun kawo masa matsala akan hanya. Ta gefe guda kuma ƙungiyar NATO da sauran ƙasashen Turai sun ce yaƙin fa na iya girmama. Sabon shugaban ƙungiyar NATO Mark Rutte ya ce Rasha tana gwada iyakokin NATO.
We are Russia's next target.
Rasha tana gwada iyakokin NATO kamar yadda ta gwada Ukraine a shekarar 2021, kuma mu ne na gaba. Idan har Ukraine ta faɗi, ƙasashen Turai su ne abin hari na gaba.
Could happen to allied countries too.
A dalilin wannan ƙasashen Turai sun fara tattauna akan abubuwa da dama, tilasta shiga aikin soji, ƙarancin makamai, shirye-shiryen yaƙi nan da shekaru 5 masu zuwa.
Domin a cewa shi shugaban ƙungiyar na NATO Mark Rutte, nan da shekaru 5 yaƙi na iya ɓarkewa kai tsaye tsakanin NATO da Rasha, wanda ke nufin yaƙin duniya ya fara. Abu ɗaya da ke ƙara ɗaurewa al'ummar duniya kai shine dukkansu suna maganar zaman lafiya, amma kowa na da ra'ayinsa idan aka zo kan batun zaman lafiyar. Amurka tana son a rufe babin wannan yaƙi kafin ya zama wata babban matsala ta siyasa. Turai tana son yarjejeniya za ta haramta wa Rasha faɗa a nan gaba. Ukraine kuma na buƙatar adalci da kariyar tsaro, yayin da Rasha ke son waɗannan yankuna na Donbass tare da tabbatar da cewa NATO bata samu gurin zama ba a bayan gidanta. Wannan wani abu ne da ba lallai ba ne ya canza a nan kusa, wanda ya kama kan tambaya ta ƙarshe. Shin wannan farko ne na cimma zaman lafiya ko kuma farko na wani sabon yaƙi mafi haɗari da girma? Za mu jira mu gani. Ƙasar Bulgaria tana fuskantar babban sauyi na siyasa. Gwamnatin ƙasar ta yi murabus bayan makonni 2 na zanga-zanga, abin da ya fara daga wata matsala guda ɗaya ya koma babban gangami na ƙasa baki ɗaya. Rikicin da ya fara ne a ƙarshen watan Nuwamba bayan gwamnatin ƙasar ta fitar da wani daftarin kasafin kuɗi na shekarar 2026. Ƙarin haraji da kuma ƙarin kuɗin tsaron zamantakewa da ake kira da social security. Manufar ita ce ƙara yin kuɗin da gwamnatin ƙasar ke kashewa, musamman a fannin kiwon lafiya da fansho. Sai dai 'yan ƙasar sun ce wannan ba shi ba ne lokacin da ya dace, domin tuni rayuwa ta yi tsada, kuma amincewa da gwamnati da hukumomin ƙasar a tsakanin 'yan ƙasa ya yi ƙasa matuƙa. Al'ummar ƙasar na cewa ana tilasta musu biyan haraji, ko mu ce ƙarin haraji, amma ba sa ganin gyara na gaske a ƙasa. Cikin sauri fushin jama'a ya koma kan titina. Zanga-zangar ta fara ne a wani gari ana ce da shi Sofiya, babban birnin ƙasar. Yanzu kuma ta bazu zuwa ko ina a faɗin Bulgaria. Duk da cewa gwamnatin ƙasar ta janye wannan sabon kasafin kuɗi, zanga-zangar bata dakata ba. A farkon watan Disamba jama'a su riƙa fitowa ba dare ba rana. Ɗalibai, malamai, ma'aikata, tsofaffi, masu fansho, kowa ya fito domin nuna ɓacin ransa. Da abin ya yi tsami sai suka buƙaci gwamnatin ƙasar ta yi murabus. Waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga sun ce mutane sama da 50,000 ne suka taru a makon da ya gabata. Hotunan jirage marasa matuƙa sun nuna fiye da 100,000 a birnin Sofiya kaɗai. Yanzu ma abin ya wuce kasafin kuɗin da suka fitar, tuni allura ta tono garma. Masu zanga-zanga sun fara nuna fushinsu akan shekaru da dama na cin hanci da rashawa a tsakanin gwamnatoci. Sun nuna ɓacin ransu akan yadda gwamnatocin ƙasar suke tafiyar da ƙasar. Haka sun nuna ɓacin ransu akan yadda wasu masu hannu da shuni a bayan fage suke tafiyar da gwamnatin ƙasar ta hanyar tsara manufofi na daban wanda ya yi daidai da muradansu. Daga cikinsu suna guda da ya fi tashi shine wannan mutumi, Delyan Peevski. Shi ɗin ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa, jam'iyyar sana goyon bayan gwamnatin Bulgaria a yanzu haka. Ga mutane da yawa wannan kamar yana nufin iko ya taru akan hannun mutum guda ne kaɗai. Abin da suke so a magance nan take. Matasan Gen Z sun taka muhimmiyar rawa a wannan zanga-zanga. Da yawa daga cikinsu wannan shine karinsu na farko na ganin wata zanga-zanga a ƙasar. Kuma yanzu su ba wai amsoshi suke buƙata ba, a sauyi suke so na gaskiya. Rikicin kuma ya yi tsamin da har sai da Prime Minister ƙasar ya yi murabus a ranar Alhamis. Majalisar Dokokin ƙasar kuma a wannan rana ta amshi takardar murabus ɗin nasa.
Както заявихме нееднократно,
Mun ji muryoyin 'yan ƙasa da ke zanga-zanga, mun ji su a fili kuma saƙonsu ya iso gare mu. Suna neman gwamnati ta yi murabus.
Техните искания са оставка на правителството.
Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da Bulgaria ke fuskantar ƙalubale masu yawan gaske. Tana shirin shiga yankin Europe, wato Eurozone, a ranar 1 ga watan Janairu. Ita ce ƙasa mafi talauci a cikin ƙungiyar. Tun daga zanga-zangar shekarar 2020 an yi zaɓe na gaggawa har sau bakwai. Yanzu shugaban ƙasar zai baiwa jam'iyyun damar kafa sabuwar gwamnati. Idan kuma aka kasa, za a samar da gwamnatin riƙon ƙwarya da za ta jagoranci ƙasar har sai an gudanar da sabon zaɓe. Wannan abu dai da ke faruwa a Bulgaria ya yi daidai da abin da ke faruwa a faɗin duniya. A wannan shekara matasan Gen Z sun tilastawa gwamnatoci yin murabus a Nepal, Madagascar da dai sauransu. Sun shirya manyan zanga-zanga masu ƙarfin gaske a Morocco, Indonesia, Kenya da Philippines. Duka ta hanyar amfani da kafofi na sada zumunta. Da haka yanzu guguwar ta faɗa ƙasar Bulgaria. To a halin yanzu dai makomar siyasa a Bulgaria ba ta tabbas, 'yan ƙasa suna jira su ga shugaban da zai shugabance su a nan gaba da kuma gyare-gyaren da za su zo cikin sauri. Amma abu guda ne ya bayyana, muryar matasa na girgiza gwamnatoci. Yanzu kuma mu dawo nan yammacin Afirka, gwamnatin ƙasar Ghana ta ɗauki mataki na diflomasiya na ramuwan gayya. Ƙasar ta kori wasu Yahudawan Isra'ila uku da suka sauka a birnin Accra a ranar Laraba. Gwamnatin Ghana ta ce an tilasta mata ɗaukar wannan mataki ne domin rama abin da Isra'ila ta fara. Hukumomin ƙasar Ghana sun bayyana cewa wannan mataki amsa ce ta kai tsaye ga cin mutuncin 'yan Ghana da ake yi a birnin Tel Aviv. A A farkon wannan watan an tsare wasu 'yan ƙasar Ghana bakwai a filin jirgi na Ben Gurion da ke Isra'ila. Daga cikinsu huɗu ma'aikatan majalisar dokoki ne, kuma sun je ƙasar ne domin halartar wani taro na tsaron intanet, wato Cyber Security Forum. Ghana ta ce an tsare su na tsawon awanni 5 ba tare da wani dalili mai ma'ana ba. Uku daga cikinsu kuma an kora su sun dawo Ghana, sauran kuma an sake su bayan matsin lamba mai tsanani na diplomasiya. Ministan harkokin wajen Ghana ya ce abin da aka yi musu abin kunya ne da cin mutunci. Ministan ya kira jami'an ofishin jakadancin Isra'ila da ke Accra, inda ya nema a girmama al'ummar Ghana. Inda ke gaya musu cewa duk wani ɗan Isra'ila daidai yake da duk wani ɗan Ghana. Isra'ila ta kori 'yan Ghana, Ghana ma ta kori 'yan Isra'ila. Ba bashi, kai da kai kunnen doki. Daga bisani jami'ai ko kuma ce hukumomin Isra'ila sun ba da haƙuri, inda suka ce a huce haka. Asalin rikicin da ya samo asali ne daga zargin da Isra'ila ke wa Ghana na cewa ba ta ba da haɗin kai wajen magance tsanar Yahuda, ko kuma in ce korar mutanensa kamar da suka bayyana. A farkon shekarar nan Isra'ila ta zargi ofishin jakadancin Ghana a Tel Aviv da rashin haɗin kai a korar wasu mutane guda shida, ɗaya daga cikinsu ɗan ƙasar Gabon ne. Sai dai Ghana ta ƙi yarda da wannan zargi. Ofishin jakadancin ta ya ce sam suna bin dokokin ƙasa da ƙasa yadda ya kamata. Abu na biyu kuma shine matsayar Ghana akan rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Wannan abubuwa dai sun zo ne a lokacin da Ghana ke bayyana matsayarta akan rikicin da Isra'ila da Hamas suke yi. Accra ta daɗe tana goyon bayan manufar kafa ƙasashe biyu, wato two state solution. A farkon shekarar nan Ghana ta buƙaci Isra'ila ta bar agaji su shiga Gaza. Ta bayyana wahalhalun da fararen hula ke sha a cikin zirin. Gwamnatin Ghana ta ba da gudunmawar tan 40 na koko domin samar da abinci ga Falastinawa. Haka kuma Ghana ta Allah wadai da hararen da Isra'ila ta kai kan ƙasar Qatar a watan Satumba, ta ce hakan ya kare dokokin ƙasa da ƙasa. A shekarar 2023 shugaban ƙasar Ghana na wucin gadi ya buƙaci duniya ta shiga tsakani don neman cikakkiyar mafita ga wannan rikici. Haka a cikin Ghana ita kanta, al'ummar ƙasar ba sa farin ciki da abin da Isra'ila ke a Gaza. Har ma gudanar da zanga-zanga suka yi na goyon bayan Falisina a wurare daban-daban. Waɗannan abubuwa su ne suka tattaru suka ɓata wa Isra'ila rai, shine take neman hanyoyin da za ta musguna wa Ghana, ita ma ta ji zafi. Sai dai Ghana ta ƙi yarda, ta nuna cewa idan kuka mun zan muku, taɓa ni in taɓa ka. Sai dai kuma duk da rikicin da ƙasashen biyu suke a yanzu, dangantakar Ghana da Isra'ila tana da dogon tarihi. Ghana ita ce ƙasar Afirka ta farko da ta fara amincewa da ƙasar Isra'ila a shekarar 1958. Dangantakar su kuma ta fi mai da hankali kan noma, tsaro da sufurin jiragen sama. A shekarar 2021 Isra'ila ta zuba hannun jarin dala miliyan 140 a Ghana domin bunƙasa gine-gine, kafa cibiyar bincike ta fasaha AI, wato Artificial Intelligence. Kuma har yanzu ƙasashen biyu sun nuna cewa suna son ci gaba da wannan dangantaka tasu. Amma kuma a yayin da ƙasashen biyu ke tafiya akan wata hanya, ko kuma ce turba ta rikicin diplomasiya, 'yan babu ruwan muhawwalau su ne a tsakiyarsa. An mai da al'umma a matsayin kayayyaki na wasan siyasar duniya. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.